Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki.
Na 10.
Yau muna kashi na 10. Idan ba a manta ba, wannan shiri ƙwara 100 ne. Kamar yadda in muka kawo hadisai muka ce waɗannan hadisan fa sun ci karo da ayoyin Alƙur'ani, a tace a riƙa zuddawa. Ku riƙa tace littattafan nan, kuna diba duk abin da ya ci karo da Ƙur'ani, ko ya ci mutuncin manzon Allah, ko ya ɓatanci, ko ya kawo ta'addanci, muka ce to ba daga annabi yake ba.
Gaskiya ne.
Sai suke ce a'a, ai Ƙur'ani suke fassarawa. Muka ce to haka ne, to bari mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi kuma mu gaya ma ayar da ya ƙaryata. Sannan kai tun da kace suna fassara aya, sai mu ce to kawo ayoyin da suka fassara. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To yau shine muke ciko na 10. Muna cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 1944. Shi abin da suka nuna cewa wai wannan Alƙur'ani, kaga dai mun san Allah ya gaya mana Ƙur'ani, Allah ya alƙawarin tsare shi daga nan har zuwa ranar tashin alƙiyama. To sai suka ce cikin ayoyin Ƙur'ani akwai ayoyin da wai Aisha ta aje su ƙalƙashin gado, wata dabba ta shiga ta cinye wannan ayar Ƙur'ani. Wai daga nan an neme ta an rasa shi kenan. Saurara mu kawo maku shi. Aka ce an Aisha ta qalat, daga Aisha ta ce, laqad nazalat ayatul rajmi wa rada'atul kabiri ashran wa laqad kana fi sahifatin tahta sariri falamma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa tashaghalna bi mautihi dakhala dajinun fa akalaha. Saurari ka je da hadisin ya ce, wai cewa laqad nazalat ayatul rajmi, wai ayar da ta ce ana jehe mazinaci in ya taɓa yin aure, aka ce wai wannan ayar ta sauka, warada'atul kabir da kuma warada'atul kabir ashirin, da kuma cewa shayar da babba nono zai sha adadi so 10 ne, sannan an yantar da shi ya zama ɗa. Kun san dai wannan mugun hadisin na shayar da babba nono ko? An ce so 10 ne. Sai aka ce wai wannan ayoyin walaƙad kana fi sahifatin tata sariri, an rubuta su amma suna ƙarƙashin gadon Aisha. Falan ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin wai da manzon Allah ya rasu, wata shagalna bi mauti, sai muka shagala da hidimar rasuwan manzon Allah. Da khala dajinun, sai wata dabba ta shiga. In aka ce dajinin, ita ce dabba mai zaman gida. Zakara ya shiga ciki, ya akuya ta shiga ciki, ya karamar tunkiya ta shiga ciki. Inda aka ce dajin, to shine dajinin dabba irin ta gida, irin ya karamar da za ta iya shiga ɗaki ta shige har ƙarƙashin gado, kamar ya akuya kawai sai ta shiga, wai fa akala ha, sai ta cinye wannan ayi. Wai shine dalilin da yasa in aka diba ba a ganin surat ayar da ta yi magana jehi mazinaci, saboda ka san sharri suka ce mazinaci wai in ya taba aure kashe shi za a yi da jifa. Ƙarya ce suka yi. To da suka ga ba aya sai suka ce a'a, akuya ce ta cinye ta. To wannan magana cewa Qur'ani a ce ba a ga wata aya ba, wai dabba ta cinye wannan aya, wai dalilin da yasa ta ɓace kenan. Shin dama ita aya yanzu in ka rubuta aya sai dabba ta cinye wannan aya, koda da gaske ne, shikenan aya ta bata? Bal huwa ayatun bayyinatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Ma yajhadu bi ayatina. Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm.
Gaskiya ne.
Allah ce ayoyi ne shi Qur'ani tabbatattu suna cikin kirazan ma'abota ilimi. Yanzu sai ya zama duk sahabbai ba wanda ya riƙe wannan aye da akuya ta cinye ta, shikenan ta bace kwata-kwata.
Akwai alamar tambaya.
Ha?
Kwarai ko.
Kuma Allah ya yi alkawarin tsare littafin nan nasa fa, ya ce mana inna nahnu nazzalna
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ce inna nahnu nazzalna zikra, lalle mu muka saukar da Alqur'ani. Yace kuma wa inna lahu lahafizuna, mu za mu kare Qur'ani mu bashi kariya. To ya za a ce kuma wata dabba ta cinye wata aya, shi yasa wannan aya ba a ganta ba, kuma a ƙarƙashin gado akwai ta cinye wannan aya, wai shikenan aya ta riga ta bata, shi yasa ba a ga aya ba? Ayoyin kashi biyu ne fa. Da ayoyin rida'atul kabir, za mu karanta ne ake nufi da rida'atul kabir ɗin nan gaba cikin wani hadisi.
Gaskiya ne.
Da kuma ayar rajamu. Kaga dama da ayar da aka ce ta rajamu ce ta jefe mazinacin in ya taba aure, da kuma wacce rida'atul kabir cewa namiji za a iya shayar da shi nono, daga nan macen ta haramta auren shi, za a iya ci gaba da shiga gida. Dama ai duka abun ƙarya ne ko?
Ƙwarai ko.
Kaga tunda ba aya, duk wanda ya san Qur'ani zai iya cewa labarin nan ƙarya ne, mun duba Qur'ani ba mu gani ba. Sai suka ce a'a, akuya ta cinye, shi yasa baka ga aya ba. To ya al'umma, Ya kamata wannan maganai mai hankali sun ce ba aiki wai da hankali. Saboda wannan magana kana gayawa mai hankali dama ba zai yadda ba, sai suka ce to shi addini saɓanin hankali ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan aye ta zo ta yi raga-raga da wannan hadisin, shi kuma wannan hadisin ya yi raga-raga, sun yi karo da juna. Saboda haka yanzu ko ka ɗauki ɗaya na farko, ko ka ƙyale waɗannan ayoyin ka ɗauki hadisin ka yadda, ko ka aje hadisin ka ɗauki ayoyin, amma su haɗu wuri ɗaya wallahi ba za su haɗu.
Ba su haɗu.
Iltiqa'u sakinaini ne. Ba yadda za a yi ɗauri biyu ya haɗu wuri ɗaya cikin karatu, a yi ɗauri biyu jere da juna kuma karatun ya karantu.
Ɗauri ya ɗaure ɗauri.
Ɗauri ya ɗauri ɗauri, iltiqa'u sakinaini kenan. Haɗuwar ɗauri biyu bai yiwa. Shi yasa duk inda a karatu ɗauri biyu ya haɗu, ake mai da ɗaurin harko ya koma wasali ƙasa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. A ƙa'idar karatu shine ɗauri biyun yana haɗuwa, amma da ya haɗu to sai a sabke wancan ɗaurin na farko sai ya koma wasali ƙasa, sai a kira shi iltiqa'u sakinaini.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Alaramma.
Na'am.
Farko dole mu ci gaba da godewa Allah.
Alhamdulillah.
Ƙarya ta ƙare ba wurin ƙarowa, siyasa muke ciki a halin yanzu.
Ƙwarai ko.
Amma kadiba yanzu ba wanda suka isa su yi masharri. Tsakiyar kakar siyasa kuma ta matso.
Ƙwarai ko, Gaskiya ne.
Dama irin yanzu ne kawai za su kalli wani kawai su kulla mashi sharri su ce maƙiyin musulunci ne, kar a zaɓe shi.
Haka yake.
Su kalli wani kuma wanda suke so shi kuma su ce wannan masoyin musulunci ne, a zaɓai. Haka kawai su kulla maka sharri, baka taka ba, baka zudda ba, su ce kai maƙiyin addinin musulunci ne. Ga kawai musulmi kana sallah, kana azumi, kai zakka, kana kyautata ma iyaye, kila ma ka gina masallaci ba ɗaya ba ba biyu ba, amma kawai da sun nemi wata maula baka yi masu ba, kawai shikenan su ce kai maƙiyin addinin musulunci ne, su koran maka jama'a kwata-kwata. Saboda haka za mu ci gaba da yin siyasa mai tsafta. Maganar wani haka kawai ya zo ya kulla ma sharri ya kafirta ka, wallahi an gama shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake da niyyar ya taimaki addini a wani abu, to shi zai je ya tsara ya taimaki addini, duk abin da yake so yawa addinin musulunci yayi. Amma wai dalilin za a ciyar da maraya, sai a ce wai kai baka san inda maraya yake ba, kai mai kuɗi, sai ka ba malami shi shi ya san inda maraya yake. Eh, ana gama tafsiri da ta to bana abin da aka tara ma marayu an tara, yanzu kai mai kuɗi baka san maraya ba.
Ƙwarai ko.
Eh? Sai ka ba ɗan ci da ceto. Kuma a duniya mai kuɗi shi ya kamata ya yi kowa sanin maraya, saboda ai shi ke roƙon shi, kuma shi ya san inda mai kuɗi yake. Amma kai malami, kai da ba mawadaci ba, ina ka san maraya wai? Eh? Duk wannan cuwa-cuwa mun kashe ta. Billahi la ilaha illa, ina jin daɗin wannan abu. Ana siyasa lahiya, ba dama ai ba kowa sharri. Yan siyasa su wala magana ka kulla ma wani sharri dalilin ka mai maula bai maka ba, kawai shikenan ka ce wai makiyin addinin musulunci ne. Baka faɗin gaskiya ka ce wai bai baka ba ne, sai ka ce wai makiyin addinin musulunci ne. Saboda haka dole mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Alaramma.
Alhaji.
Masu ba shehin kwarkwata kariya sun ja, za mu kwale mai wando yau.
Na'am.
Abin da ya faru shine, wai yanzu wannan maganar da muka yi ta cewa ya ce ba a ce ma Aliyu alaihi salam, da kan shi muka kunna ya faɗi magana.
Ƙwarai ko.
Ya ce ba a ce ma ko alaihi salam in dai ba annabi ba ne. Sai suka ce wai su ɓuta harshe ne, ai ba haka ya so ya ce ba, wai su ɓuta harshe ne, ba haka ba ne. Kuma ba sau ɗaya abun nan ba, bayan ya yi wannan ɗin ya koma ma ya zanna ya yi darasi na musamman akan cewa kwata-kwata ba a ce ma kowa alaihi salamu sai in annabi ne. Bari a ɗauko maka darasin da ya zanna ya bayan wancan faɗin da ya wuce.
Na'am.
Yawwa, tunda ka ce su butar baki ne, wai ba haka ya so ya ce ba, to bari ku ji bayan ya yi wannan ɗin ma sai da ya zanna ya yi darasin abun, ya kawo littattafai iyaka ɗan ƙoƙon ilimin shi. Saurara ka ji.
Na faɗa a cikin darussan da suka shuɗe, wanda na fara jawabin ne a lokacin karatun Al-Lu'lu' wal Marjan, cewa akwai wata bid'a da wani ƙagaggen lamari wanda 'yan Shi'a suka cuso shi cikin musulunci, har da yawa daga cikin musulmi ahlus sunna suka ɗauka cewa yin hakan daidai ne, kai wani ma alama ce ta ƙaunar annabi da iyalan gidansa, wanda wannan ƙarya ne, babu shi a musulunci. Cewa Sayyidina Ali alaihi salamu a madadin radiyallahu anhu, ko cewa Nana Fatima alaiha salamu a madadin radiyallahu anha, irin yadda ake gaya wa sauran sahabbai maza da mata, ko gaya wa Alhassan da Alhusaini alaihi masalamu a madadin radiyallahu anhu ma, kamar yadda ake gaya wa sauran sahabbai. Wannan babu shi la a Qur'ani wala a sunna. Wa wancan lokacin na jawo mana ayoyin Qur'ani, babu buƙatar in maimaita su yanzu.
Amma yanzu ga littattafai na malamai magabata, duk abin da na faɗa ɗin nan ku kiyaye shi da kyau. Ba a cewa wani wanda ba annabi ba alaihi salamu. Abu na biyu, 'yan Shi'a ne suka ƙirƙiri abin, babu shi a musulunci. A zamanin sahabbai ba wani sahabi da yake cewa Sayyidina Ali alaihi salamu, ba wani wanda yake shi ma baya gaya wa kansa, ba wani sahabi da yake cewa Nana Fatima alaiha salamu ko Alhassan Alhusaini a ce da su alaihi salamu, ba a faɗa.
Da Allah, wannan yayi kama da subuta halshe? Ba zannawa aka yi darasi kan abun ba. To amma kuma da aka nuna mashi aka ce to ga ya a Bukhari, Bukhari yana gaya ma Aliyu ma alaihi salam. To amma sai hito ya mirsisi, bari ka ji mirsisin jiya sannan in gaya muku wani abun daban.
Mana ai ga Imamu, yanzu ka zo ka ce mana ai ga Imamu Bukhari alaihi salam. Yanzu Bukhari hujja ne a wajenka saboda baka da kunya? Yanzu har kana da damar ka ɗauko Bukhari ka ce wai Buhari ya faɗi, ai Buhari ma ya ce Ali alaihi salam. Shin Buhari ta yi maka annabi ne ya faɗa ko fa shi ne ya faɗa? Shi ne ya faɗa. Saboda me? Ire-iren ku suna faɗa. Buhari ba ma'asumi ba ne, nan zai iya zamiyar ya faɗa, amma nassin Qur'ani muka jawo maka. In ka isa, nassin Qur'ani zaka jawo mana inda Allah yake magana akan sahabbai ya ce wani alaihi salam.
To amma da aka zo zancen ƙaryar da aka yi, aka ce annabi ya fitsari a tsaya Bukhari, ka tare wannan hadisin ka ce ai ba za a ƙaryata Bukhari ba, bari ka ji, tsaya ka ji, tsaya.
Ku yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai doki.
To gaskiya ni ina ga zan ma daina mangara Bukhari da Muslim, sun koma mangarin su da kansu. Tunda sun ashe da aikin.
Ƙwarai ko.
Tunda yanzu ai kaga da kanshi ya zo ya ce yanzu rishin kunya ne ma ka kawo hujja da Bukhari. Kaga yanzu ɗalibi bai da iko ya tambaya, daga ɗalibi ya yi tambaya ya kawo hujja a Bukhari, kawai ya ƙarshe shi da faɗa. Sai ya ce shi Bukhari yanzu ba abun kafa hujja ba ne. To wannan ke nuna maka aikin su da kansu yanzu sun dawo yukhribuna buyutahum.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Sun dawo suna rusa kansu da kansu. Don haka kai kuma ka ce wai ba a ce ma kowa alaihi salamu wai sam sam in ba annabi ba ne, wannan ya nuna rashin sanin Qur'ani. Azara fa ka tuna ba musulmi ba ne.
Ƙwarai ko.
Amma ya suka yi tattauna wasu da Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya gaya mashi gaskiya sai ya ce ma Annabi Ibrahim la illam tantahi.
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Sai Annabi Ibrahim ya ce ma ya
قال سلام عليك.
Ya isa. Azara ya gaya wa Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya yi mashi wa'azi sai ya ce la illam tantahi, in baka hannu ba da wa'azin da kake mani, la arjuman naka, zan jijjihe ka, wa hajurni maliyar, ka kaurace mani tsawon lokaci kan ƙara jin da kai. Qala, sai ya ce salamun alaika, aminci ya tabbata gare ka. Kaji Azara aka gaya ma wannan, qala salamun alaika, Azara aka gaya ma ita.
Ƙwarai ko. Ba musulmi ba ma.
Ba musulmi ba ne kwata-kwata. Kuma kace ba a gaya wa kowa sai in mutum annabi ne. Annabi Ibrahim baƙi ya ma bai san ko suwaye ba, bai san daga inda suke ba. Halata ka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin iz dakalu alaihi faqalu salama.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
قال سلام.
قال سلام قوم منكرون.
Kaji suka ce mai salam, ya ce masa salam, ya ce kuma qaumun munkaruna, ban gane ku ba. Kan hiya gane kuma ma ya musu amfani da kalmar salam, kuma ya ce qaumun munkaru, ban san inda kuke, ban gane ku ba.
Ƙwarai ko.
Kuma nan annabin ake gaya ma ayar da muka karanta, wa iza ja'aka allazina.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
Ya isa. Allah ce wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan mu'mine suka zo maka kai annabi, fa qul salamun alaikum, ce musu salamun alaikum.
Ƙwarai ko.
Hmm?
Haka.
Ai shine ya kamata mu tambaye ka, shi wai baka karanta tahiyya ga sallah, baka ji na ce assalamu alaina ba?
Ƙwarai ko.
Amince tabbata gare mu. Kai ba annabi ba ne, amma sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi ko baka karanta tahiyya ga sallah? Kai, Allah ya dare jahilci. Allah rama, Allah karanta mana tambayar
Allah gaskiya ne.